Ki yi haƙuri kin ji, amma ke ma kina da laifi tunda Sakina ba sa'ar ki bace yanzu. Yanzu Sakinan da na girma ke cewa ba sa'ar ta ba ma? Duk da kin girme ta, amma yanzu ita ta girme ki tunda mahaifinki yake aurenta. Don haka abin da nake so da ke, ki dinga haƙuri kamar yadda ni ma nake yanzu. Wata rana sai labari. Bari na tashi yanzu na je na soya miki dankali da ƙwai ki ci ki ƙoshi. Mom ta ƙara magana tare da miƙa. No, ki bar shi, zan faɗa Na'ima ta soya min. Kai kawai mom ta gaɗa ta koma ta zauna. Ita kuma Zara ta miƙe ta nufi bedroom ɗin Na'ima, ta faɗa mata ta dafa mata indomie da ƙwai a kawo mata tunda shi ya fi sauƙi dafa. Ta amsa da to. Zara ta yi mata godiya ta bar bedroom ɗin ta koma bedroom ɗin mahaifiyarta. Kallon ta mom ɗin ta yi ta ce, ya kuka yi da Na'ima? Ga ta can za ta dafa min indomin da ƙwai. Zara ta ba mom ɗin ta amsa. Amma kin ce chips kike so? Eh mom, amma ba zai yi sauri ba, shi yasa na ce ta dafa min indomie kawai. Ok, mom ta faɗi a taƙaice. Samir kamar yadda ya faɗa zai cewa zai jira ta a gaban layi, haka kuwa aka yi. Don kuwa yana hango motar Ibrahim da ya fito daga cikin gidan su Daddy, ya sauka daga motar tare da jingina bayansa a jikin motar. Yana ganin ya kusan zuwa inda yake, ya matso tsakiyar hanya tare da ɗaga hannu. Ba shiri Ibrahim ya taka birki. Cikin ɓacin rai ya ɓalla murfin motar ya fito. Baki ya buɗe da niyyar yin masifa sai ya ga ashe Samir ne, dan bai kalle sa da kyau ba. Yana ganin shi ne ba shiri ya sassauta fuskarsa tare da gaishe shi. Yallaɓai, ashe kai ne, ina wuni? Cikin haɗa fuska Samir ya buɗe baki ya ce, lafiya, ya amsa a taƙaice. Yanzu ka zo kenan? Ibrahim ya sake tambaya. Maimakon Samir ya bashi amsa, sai ma kallon Zee da ta fito tun ɗazu daga cikin motar Ibrahim ta ƙaraso inda yake tare da cewa, je ka, je ki shiga mu tafi Zee. Kai Zee ta gaɗa tare da buɗe murfin motar Samir ta shiga tare da mai da ƙofar ta rufe. Ibrahim kan yi shiru yana kallon ikon Allah. Sai a lokacin Samir ya buɗe baki ya magana. Ka shiga motar ka ka tafi gida, amma ranka ya daɗe. Bai kai ga faɗin abin da ya niyyar faɗi ba Samir ya ɗaga masa hannu tare da buɗe baki ya ce, kaga, shiga motar ka na ce ka tafi. Sauran in ka koma ka kira Daddy ka gaya masa ni na ɗauki Zee, ka sha mamaki. Dan in ka gaya masa kanka ka tona asiri ba ni ba, dan ba iya Zainab kaɗai ta ga bidiyon abin da kuka aikata da matar mai gidanka ba, har ni nan na gani, don haka ka yi a hankali. A tafin hannunmu kake. Ina gode wa Allah da ya sa muka gane tun wuri kai mazinaci ne kafin ta shiga gidanka. Samir na kaiwa nan ya juya ya shiga mota ya kunna ta ya ja ya bar gurin. Cikin tashin hankali da rashin kuzari Ibrahim ya juya ya koma wajen motarsa ya shiga ya kunna ta ya ja da sauri ya bar wajen. Gudu ko yake sharara a kan titi, Allah kaɗai ya kai shi gida lafiya. Sakina da Daddy. Bayan sun shiga breakfast suka yi, duk da ba a lokacin suka saba yi ba, amma gudun kar abincin ya sanyi ya sa suka karya da wuri. Bayan sun gama miƙewa suka yi suka wuce bedroom don yin bacci, don suna buƙatar ƙara wani bacci tunda da wuri suka tashi. Suna shiga ya zara jallabiyar jikinsa ya ajiye a saman kujera tare da hawa gado ya kwanta ya ja blanket haɗe da rufe ido. Ita ma Sakina hijab ɗin jikinta ta cire ta ninke shi ta ajiye shi a mahallinsa, ta hau gado ta ja blanket ɗin tare da matsowa kusa da shi sosai ta shige jikinsa ta soma sunsuna jikinsa da kuma wuyarsa, tana wani irin ƙara tura kanta cikin ƙirjinsa tare da lashe ɗinsa. Daddy ya ja dogon numfashi tare da buɗe baki ya ce, mai zuma, ba bacci za mu yi ba? Bacci za mu yi mana, amma ka fara sallama ta kafin ka yi bacci, dan bebinka na buƙatar abinci. Sumbatar lips ɗin ta yi tare da cewa, da alaman bebin nan yana buƙatar babansa sosai. Yi magana bai tsaya jiran amsar ta ba, ya saka hannu ya zara rigar baccin ta ya ajiye ta a gefe tare da cafkan breast ɗinta ya saka a baki ya fara tsotsa. Kun san Daddy mayen breast ne. Wani irin shan su yake tare da wasa da ɗayan breast ɗin. Ɗayan hannunsa da ke saman breast ɗin ta cire ta tura shi cikin ɗinta. Take ya soma shafa wajen tare da yin wasa da ruwan daɗin da ke fitowa daga ciki. Nishi Sakina ta fara yi haɗe da banƙaro mishi ƙirji tare da shafa sumar kansa zuwa kunnuwansa. Idanuwan Daddy a lumshe yana karɓan salon Sakina, haka ma ɓangaren Sakina sosai take karɓan saƙon Daddy da yake aika mata da shi ta ko'ina. Samir da Zee sun yi doguwar tafiya sosai ba wanda ya wa ɗan uwansa magana, sai da ya zo wani ƙauye da ba mutane sosai sannan ya samu waje ya fakin tare da kashe motar. Ya juyo ya fuskanci Zee da take masa kallon mamaki sakamakon fakin da ya a tsakiyar ƙauye da ba su san kowa ba. Baki Zee ta buɗe da niyyar yin magana, Samir ya ɗaura tattausan hannunsa saman leɓenta tare da furta, shh, magana mai muhimmanci nake son mu yi. Yi magana sai kuma ya shiru na saƙon 5 kafin ya buɗe baki ya ci gaba da magana. Zee, dama ina son mu magana ne, ya faɗi sai kuma ya shiru. Jin ya yi shiru ne sa ta ce, ya Samir, ina jin ka. Ɗan gyara zama ya tare da riƙo hannunta duka biyun ya fara murza a hankali. Lokaci ɗaya Zee ta ɗauki wuta don wani irin sanyi da taushi wanda bata taɓa jin irinsa ba ta ji a hannun Samir.
Sai da ya murza hannunta na sakan 2 kafin ya buɗe baki ya ci gaba da magana. "I love you, Zee. I love you so much," Samir ya faɗi. Saurin ɗaga kai Zee ta yi tare cewa, "Ya Samir, kana so na?" "Yes, I love you so much." "To amma ka manta ni ƙanwarka ce, sannan ka manta baka daɗe da aure ba?" "Duk na sani, ni dai kawai ki amince kina so na. Insha Allahu idan kika bani dama ba za ki taɓa yin da na sani ba. Zan baki kula, zan tarairaye ki, zan ririta ki, zan tattala ki, zan nuna miki soyayya daidai gwargwado. Don haka kawai ki amince." "Tom, amma yaya Samir." Dakatar da ita ta hanyar cewa, "Please Zee, kar ki cutar da zuciyarki ki kuma cutar da nawa zuciyar." Ajiyar zuciya Zee ta sauke kafin ta buɗe baki ta ce, "Shikenan ya Samir, na amince, na kuma baka amanar Zee hannu biyu. Zee ta damƙa maka zuciyarta da komi nata, fatan za ka riƙe ta da amana kuma za ka so ta da zuciya ɗaya," Zee ta faɗi kanta a ƙasa. Ƙara matsa hannayenta ya cikin nasu tare cewa, "Insha Allahu na karɓi wannan amana hannu biyu kuma ba zan taɓa cutar da zuciyarki ba har abada, har ƙarshen rayuwata." Ajiyar zuciya ta sauke tare cewa, "Thank you ya Samir, I love you." Haɗa goshinsa ya yi, hancinsa ya shiga gogan na juna. Limshe idanu ta yi, ganin ta limshe ido ya sa shi haɗa bakinsu waje ɗaya. Jin saukan leɓensa saman nata ya sa ta yi saurin buɗe ido. Tana son yin magana amma ba hali don bakin nata cikin nasa yake yana kissing ɗin leɓenta a hankali. Ganin Hajiya babbarsa da ke cikin wando ya fara motsi ya sa shi saurin sakin bakinta tare da saita kansa. Ya gyara zamansa, ya tada mota ya ja ya bar titi. Gidan Alhaji Musa. "Baby, yanzu gobe za ka koma?" Laure ta tambayi Alhaji Musa. "Insha Allahu. Amma ba zan wuce kwana 2 ba zan dawo, kin ji?" Cikin shagwaɓa Laure ta buɗe baki ta amsa masa da to, amma please kar ka wuce kwana 2. "Insha Allahu ba zan wuce ba. Ba don oga kar ya ji ni shiru ba, da ma babu inda zani. Kin ga wannan ɗin ma ƙarya ne masa na ce masa ban da lafiya, shi yasa ya bar ni na ƙara kwanaki. Amma kin ga tunda yau Laraba, insha Allahu zuwa Juma'a da yamma za ki gani." Ajiyar zuciya Laure ta sauke tare cewa, "Tom, kenan." Dadi da Sakina sai da suka yi romancing sosai kamar yadda suka saba kafin ya shige ta. Ya fara sukuwa a kanta, suka dinga ihu da suka saba. Sun jima suna yi kafin ya kawo sauka daga kanta, ya kwanta gefenta, ya saka hannu yana wasa da ɗayan breast ɗin. Ya jima haka kafin ya tashi ya sauka daga saman gado, ita ma ta sauka, suka wuce toilet don su yi wanka. Suka fito suka shirya suka kwanta bacci. Da misalin ƙarfe 8 na dare, bayan ta idar da sallah, tana zaune saman sallaya ta ji ana mata knocking. Tashi ta yi tare da ƙarasa ta buɗe ƙofar. Laure ce ta gani tsaye. "Laure, ke ce?" Hajiya Maryam ta faɗi. Haɗa rai Laure ta yi tare cewa, "Ko Hajiyan ma babu kenan? Ko kina baƙin ciki min?" Murmushin yaƙi Hajiya Maryam ta yi kafin ta buɗe baki ta ce, "Yi haƙuri Hajiya Laure. Ni ina yi wa uwar ɗaki na hasada." Baki Laure ta washe tare da buɗe baki ta ce, "Yauwa, Alhaji zai tafi Abuja gobe. Don haka ki ƙoƙari ki masa breakfast da wuri." "Da to," Hajiya Maryam ta amsa. Laure ta juya ta koma wajen Alhaji Musa. Da kallo Hajiya Maryam ta bi bayanta kafin ta rufe ƙofa ta koma cikin bedroom. Laure tana koma ta tarar da shi yana shirin bacci. Dan in dai zai yi tafiya da wuri yake bacci. Ita ma hijab ɗin jikinta ta cire tare da ajiya. Ta ƙarasa inda yake ta rungume shi ta baya. Murmushi ya saki ya maida ita gabansa, ya kama bakinta ya fara kissing ɗinta. Tare da zura hannuwansa cikin rigar ta ya shiga wasa da breast ɗinta. Ganin rigar na hana shi yin abin da ya dace ne sa ya zare mata ƙaramar rigar bacci ya yar a ƙasa. Ya ɗan sunkuyar da kansa kaɗan ya kama breast ɗinta ya shiga tsotsa daga tsayen da yake tare da murza kan ɗayan breast ɗin. Banƙaro ƙirji Laure ta soma tare da ɗaura hannu saman kansa ta shiga shafa. Tsayuwa fa ya fara gagarar Laure. Ta yi kamar za ta faɗi. Wannan dalilin ya sa shi sakin breast ɗinta tare da cire hannuwansa cikin gidan daɗinta, ya kama hannunta suka ƙarasa gaban gado. Washe gari da safe, bayan ta idar da sallar asuba, azkar ta yi, sai wajen 6 da wani abu ta gama. Ta tashi ta cire hijab ɗin jikinta tare da naɗa sallaya, ta yi ƙofa ta buɗe ta fita ta wuce kicin. Tana shiga ta buɗe freezer ta ɗauko kayan ciki da kayan miya, ta gyara, ta kunna gas ta ɗaura tare da zuba ruwa daidai gwargwado, ta saka albasa da kayan ƙamshi ta rufe. Sai da ruwan yayi ƙasa tukun sannan ta ɗau kayan miya ta saka, ta bar shi ya ƙarasa dahuwa, ta kashe gas ɗin. Ta ɗauki kula ta zuba masa a ciki. Ta ɗauki bread ɗin shi ma ta kai dining, ta sake koma kicin ta ɗaura ruwan tea, ta dafa Lipton da kayan ƙanshi ta juya a flask ta rufe ta kai musu. Ta yi bedroom ɗin Alhaji Musa, ta tsaya daga bakin ƙofa ta shiga ƙalawa Laure kira. Daga cikin bedroom ɗin Laure ta amsa da cewa, "Kin gama ne?" "Eh, na gama," Hajiya Maryam ta bata amsa. "Ok, za ki iya tafiya," ta bata amsa. Ba tare da Hajiya Maryam ta sake cewa komai ta juya ta bar wajen, ta koma kicin ta je ta juya sauran pepper soup ɗin a cikin bowl. Ta juya ragowar tea ɗin da ta dafa cikin glass cup, ta ɗauki bread ɗin ta ɗiba ta yi bedroom ɗinta. Sanda Hajiya Maryam ta kira Laure ta.
Ta gaya mata ta gama breakfast lokacin sun fito daga wanka. Taya shi shirya ta yi, ita ma ta shirya, ta ɗauki jakarsa da key ɗin motarsa suka yi falo. Dining suka tsaya yayi breakfast. Bayan sun kammala ya miƙe ta raka shi har motarsa, ta buɗe bayan mota ta saka mai kayansa da ke ƙatuwar jakan goyo a bayan moto tare da mai da murfin mota ta rufe. Shiga mazaunin direba ya yi, yi mata sallama ya rufe ƙofar. Ita ma ta ƙarasa gaban gate ta buɗe masa tunda ba su da gate man yanzu. Jan mota yayi tare da ƙara ɗaga mata hannu ya wuce Abuja. Laure tana komawa cikin bedroom ta koma ta kwanta cikin kewar Alhaji Musa. Hajiya Maryam tana zaune cikin bedroom ɗinta tana breakfast ta ji ƙaran buɗewar gate. Alhaji ya tafi kenan, ta tambayi kanta. Anya ba tashi zan yi na je na jira yarinyar nan a falo, in ta shiga ciki in mata dukan tsiya na kore ta daga gidan nan ba? Ta sake tambayan ta kanta. Ina, in na yi haka ba zan samu abin da nake so ba, dole na bar komi a hankali. Ta sake faɗi. Da haka ta haƙura ta miƙe ta ɗauki kwanon da ta ci abinci da glass cup ta kai kicin, ta sake komawa bedroom ɗinta ta kwanta. Kasancewa ta gaji ya sa bata jima da kwanciya ba bacci mai nauyi awon gaba da ita. Bayan kwana 2 gidan Alhaji Musa, kasancewa yau Alhaji Musa zai dawo daga Abuja ya sa tun wajen 12 na rana Laure ta yi wa Hajiya Maryam sallama ta wuce salon da kuma gidan lalle. Kafin ta tafi ta faɗa Hajiya Maryam abin da za ta dafa Alhaji. Bai fi ƙarfe 4 ba Alhaji Musa iso. Sai dai bayan yana shigowa bai tarar da Laure ba, don kuwa bata dawo daga gidan lalle da salon ɗin da ta tafi ba. Ganin har Alhaji Musa ya dawo Laure bata dawo ba ne yasa Hajiya Maryam fitowa cikin ƙwarin gwiwa ta ƙarasa inda yake cikin ladabi ta buɗe baki ta ce, Alhaji, barka da dawowa. Barka dai, Laure bata dawo ba? Eh, bata dawo ba. Kai ya kaɗa tare da juya ya yi ƙofar bedroom ɗinsa. Har ya fara tafiya sai ji ta kira sunansa, Alhaji. Ɗan juya ya kalle ta amma bai amsa ba. Hajiya Maryam bata damu ba da rashin amsa nashi. Ta buɗe baki ta ce, daman na ce na san kana jin yunwa, me zai hana ka fara cin abinci kafin ka shiga wanka? Kaga na san kafin lokacin ta da sai ku yi wankan tare. Tsintar kansa da yi da rashin yi mata musu. Kai ya kaɗa tare da kallon dining ɗin. Bai ga kulolin abinci ba. Mai da dubansa kanta ya tare da buɗe baki ce, ban ga abincin ba. Ai murmushi ta saki kafin ta ce, yanzu na gama na zuba a kula zan fito da shi sai na ji motsi, shi yasa na fito na ɗan duba waye. Na ɗauka ma Laure ce ta dawo. Okay, je ki kawo. Ya faɗi tare da dawowa cikin falon ya ɗaura jakarsa da key ɗin motarsa saman kujera ya ƙarasa gaban dining ɗin ya ja kujera ya zauna yana jiran Hajiya Maryam ta kawo abinci. Kicin tana shiga kicin da sauri ta cire sperm ɗin da ke cikin bra ɗinta, wanda tunda ta zo gidan duk sanda ta tashi girki ko wani abu sai ta saka shi cikin bra ɗinta, ko Allah zai sa ta samu damar da za ta saka Alhaji cikin abincinsa, sai dai bata samu dama ba sai yau. Plate ta ɗauka ta zuba mai abinci, ta ɗan saka sperm ɗin kaɗan, ta sa hannu ta cakuɗa, ta kunna famfo ta sake ɗauraye hannun nata, ta saka spoon ta wuce ta kai masa. Yana ganin ta ajiye abinci a plate ya kalle ta ya ce, ya na ga abinci a plate kuma? Eh Alhaji, saboda kana jin yunwa ne yasa na ce bari na saka maka na kawo maka kafin na je na kawo kulan. Kai kawai ya kaɗa ya ɗauki spoon ya fara cin shinkafa da miya da salad ɗin da ta saka masa. Ganin ya fara ci ne yasa ta juya cikin farin ciki ta koma ciki. Tana addu'a Allah ya sa aikin ta yayi kyau. Tana nan tsaye cikin kicin ɗin har kusan minti 30 can sai ta ji ya kira sunanta, baby, baby. Cikin sauri ta fito don a tunaninta ta ɗauka Laure ce ta dawo, sai dai ina, tana fitowa ta ga ya kalle ta tare da cewa, haba baby, ya zaki bar ni ni kaɗai ina cin abinci ba tare muka saba ci ba? Saurin ƙarasa kusa da shi ta yi tare da buɗe baki ta ce, Alhaji, wai da ni kake? Hararar wasa ya mata kafin ya buɗe baki ya ce, haba baby, nawa ne a nan? Da ke nake mana. Murmushin jin daɗi Hajiya Maryam ta saki kafin ta buɗe baki cikin shagwaɓa ta ce, Alhaji, ni haƙƙina nake so ka bani. Haƙƙi kawai kike so? Eh, ta faɗi a taƙaice. Okay, mu je. Ya faɗa tare da miƙewa ya riƙo hannunta za su wuce suka ji an ce, ina za ku? Duka juyawa suka yi suka kalli Laure da ta dawo yanzu. Ƙarasa inda suke Laure ta yi ta kalli hannun Hajiya Maryam da na Alhaji ya riƙo. Ta mai da dubanta kansa ta buɗe baki ta ce, Alhaji, ka san hannun wa kake riƙewa kuwa? Baki Alhaji Musa ya buɗe da cewa,